Danginmu nan su Usama da 'yan Taliban. Yanzu kuna ga danginmu nan su Usama da 'yan Taliban.
Da muke ji a nan da can, irin wajen su Taliban, irin wajen su Tanzimul Qa'ida, irin wajen su Al-Ittihad al-Islami a wato ainihin Somalia, irin su harakat jihadiyya da ake motsi.
La takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, inji Allah, ku ji tsoron na inda gaske ne ku mu'mine ne. Wanda za ku ji tsoron arna, me arne ka ji tsoron sa? To sun ce a mutu, mu sai mu ce kar a mutu, jiran duniya aka gawo mu. In ma baka mutu ba a jihadi, zaka mutu a banza a gadon asibiti, zaka mutu a gida bayan ka ci shinkafa da salad ka koshi ka mutu ka yi amanta, zaka mutu a iska in ma baka mutu dan Allah ba. Dan haka dole
Muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen duk wani darakta a wata ma'aikata da yake tunanin wai zai zo ya barazana da boko ko da ofis ɗin shi, wai a daina karatun salafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441, wanda ya dace da 8 ga watan 5 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu baki ɗaya cikin bayinsa da za su rabauta. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine kashi na huɗu, kama yadda muka yi muku alkawarin cewa za mu yi bayanin waɗannan aƙidu guda 10, aƙidu na khawarijanci da suke cikin lakcoci da huɗubobi da karatuttuka na Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, da suke cikin karatuttuka na Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwa musulmi, muka yi bayanin cewa waɗannan malamai guda biyu muna musu addu'a ta alheri, muna fatan Allah ya ji kansu ya gafarta zunubansu. To amma maganar gaskiya, kasassikansu waɗanda suka ƙunshi huɗubobinsu da lakcocinsu da karatuttukansu, akwai aƙidu na khawarijanci a cikinsu. Abinda ake kira khawarijanci, ‘yan uwa musulmi, shine aƙidu na Boko Haram. Kama ma yanda muka yi muku bayani cikin waɗancan bayanai namu da suka gabata cewa su ‘yan Boko Haram ɗin ma ɗaliban waɗannan malamai ne, kuma sun karanci waɗannan aƙidu ne cikin lakcocinsu da huɗubobinsu da karatuttukansu. To waɗannan bayanai da muke yi, ‘yan uwa musulmi, muna yin su ne ba da nufin cin mutuncin waɗannan malamai ko tozarta su ba, domin muna nan muna musu addu'a ta alheri, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su cikin bayinsa da za su rabauta da shiga jannatul firdausi. Muna musu duk wata addu'a ta alheri wacce musulmi ya cancanta a yi masa ita. Duk wani musulmi bayan mutuwarsa to yana da haƙƙi kan ‘yan uwansa musulmi su roƙa masa Allah ya gafarta masa zunubansa, ya yi masa rahama, ya shigar da shi aljanna. To don haka muna yi musu waɗannan addu'o'i na alheri, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma hakan ba zai hana mai bayanin waɗannan aƙidu da suka saba wa sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da suke cikin lakcocinsu da huɗubobinsu da karatuttukansu. Wannan abu wajibi ne, domin idan ɗan bida'a ko wanda ya yi kuskure, ko da ba a yi masa hukunci da bida'a ɗin ba, ya yi kuskure ya shigar da wannan kuskure nasa cikin addinin musulunci, idan waɗanda suka san cewa wannan kuskure ne suka ja baki suka yi shiru, to wannan a ƙarshe zai haifar da lalata addini baki ɗaya, kama yanda addinin Kiristanci ya lalace, Kama yadda addinin Yahudanci ya lalace a sanadiyar cewa akwai wasu ‘yan bida'a cikin Yahudawa, akwai ‘yan bida'a cikin wato Nasara, wanda su ne Kirista kenan, waɗanda suka dinga ƙirƙirar bid'o'i suna shigar da su cikin addini, malamansu kuma suna jan bakinsu su yi shiru ba sa bayani. To a ƙarshe sai addinansu baki ɗaya suka gurɓace baki ɗaya, ya zamana babu wani ma abu da ya rage wanda Allah ya saukar wa annabawansu. To wannan addini namu, ya ƴan uwa musulmi, addinin musulunci, dole ne mu tsaya mu bashi kariya, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, mu ba wa addinin mu, addinin musulunci, kariya. Wato duk lokacin da wani ya zo ya haifar da wata bid'a, ya yi ƙoƙarin ya jingina ta zuwa ga addinin musulunci, to dole mu zabura mu fito mu bayanin cewa wannan bid'a ce, ba addinin musulunci ba ne, don addininmu na musulunci ya ci gaba da wanzuwa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi. Idan muka shiru, to addininmu zai gurɓata yanda waɗancan addinai suka gurɓata suka lalace. ‘Yan uwa musulmi, mu ba wa addinin musulunci kariya. Duk abin da aka jingina wa addinin musulunci ba musulunci ba ne, to mu fito mu wa ‘yan uwa musulmi bayanin cewa wannan abu ba musulunci ba ne, ba manzan Allah ne ya zo da shi ba, da musuluncinmu ya ci gaba da wanzuwa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. ‘Yan uwa musulmi, mun yi bayanin abubuwa guda bakwai da suka gabata cikin waɗannan abubuwa guda 10. Abin da ya rage mana su ne abubuwa guda uku, abu na takwas da abu na tara da abu na 10. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba kan abu na takwas, akwai waɗannan mutane da muka taɓa yin ishara kansu, wasu mutane waɗanda zahirinsu idan ka gansu sai ka ce ahalus sunna ne, to amma suna tare da fahimta ta sufanci, ta ɗariƙanci. Yanda sufaye da ‘yan ɗariƙa ba sa yadda a faɗi kurakuran malamansu, ko da ku akwai dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Ƙur'ani da suke nuna cewa malaman nasu sun yi kuskure, shehunnan nasu sun yi maganganu na shirka, ba sa karɓa. Sufaye ‘yan ɗariƙa ba sa yadda a ce shehi ya yi kuskure, ba sa karɓar wannan magana. To haka su ma waɗannan gashi suna ɗauke da siffa ta mabiya na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka suna ɗauke da wannan fahimta ta ɗariƙanci da sufanci. Idan aka ce malam wane cikin malamansu ya yi kuskure, aka ba su hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba su ayoyin Ƙur'ani cewa malaminsu ya yi kuskure, to sai su ma su ta'assubanci, irin ta'assubancin sufaye ‘yan ɗariƙa da suke wa shehunnansu. Idan aka ce da su shehunnan nasu akwai aƙidu wato na shirka a cikin littattafansu, ba sa karɓa, ba sa yadda, duk da cewa akwai dalilai da suka nuna haka. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan mutane sun turo mana da wata magana ta babban malami, Allah ya kiyaye shi, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa, da ake kira da suna Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Suka turo mana da maganar shi wannan malami, suna ƙoƙarin su nuna cewa waɗannan bayanai da muke yi kuskure ne. Waɗannan bayanai da muke yi na kurakuran Malam Ja'far Mahmud Adam da kurakuran Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu da gafara, suna so su nuna cewa ma wannan bayani da muke ma baki ɗaya kuskure ne. Sai suka turo mana da maganar Sheikh Rabi' ibn Hadi. Ga abin da Sheikh Rabi' yake cewa. Sheikh Rabi' yake cewa: innal ulama al-fuqaha an-nasihina qad yaskutuna an ashkhas wa ashiya mura'atan minhum lil masalih wal mafasid. Sheikh Rabi' yake cewa malamai manya-manya sukan yi shiru a wasu lokuta game da wasu mutane, ko da kuwa waɗannan mutane suna tattare da bid'a cikin littattafansu ko maganganunsu, malamai sukan ja bakinsu su shiru, ba sa magana kansu, mura'atan minhum lil masalih wal mafasidi. Suna yin haka ne don suna la'akari da makomar wannan bayani da za su yi. Idan suka yi bayanin cewa akwai bid'o'i cikin littattafan waɗannan malamai ko akwai kurakurai tattare da waɗannan malamai, To makomar wannan bayani tana ɗauke da abubuwa waɗanda za su cutar da musulunci, su cutar da musulmi sama da wannan bid'ar da waɗannan mutane suke tattare da ita. To don haka sai su shiru, ba sa magana kansu. Sheikh Rabi yake cewa faqad yatarattabu 'ala al-kalam fi shakhsin mafasidu a'zamu bi kathirin min mafasid as-sukuti anhu. Sheikh Rabi yake cewa ana samun mutanen da yin magana kansu yana ɗauke da mummunar makomar da tafi wannan bid'ar da suke ɗauke da ita muni, kuma za ta cutar da musulunci sama da cutarwar da wannan bid'a da suke ɗauke da ita za ta yi wa musulunci. Yin magana kansu yana ɗauke da makoma mai munin gaske wacce tafi bid'ar da suke ɗauke da ita muni. Yake cewa faqad sakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an zikri asma'il munafiqina. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yayi shiru, bai faɗi sunayen munafikai ba. Walam yukhbir bi asma'ihim aw ba'dihim illa Huzaifa. Bai gaya wa kowa sunayen munafikai ba cikin sahabbansa in ba Huzaifa ba. Huzaifa ibn al-Yaman shi kadai manzon Allah ya gaya wa sunan munafikai. Fa hadha al-amal, wannan aiki, sai ya ɗan yi gaba kaɗan, sai ya ce fa hadha al-amal, wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma sahabbansa, minhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min babu irtikabi adna al-mafsadatayn li daf'i akbarihima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma sahabban manzon Allah suna ɗaukan irin waɗannan matakai na yin shiru game da wasu mutane tare da cewa akwai ɓarna tattare da su, bisa ga wannan ƙa'ida da ake kira da suna irtikabu adnal mafsadataini li daf'i akbarihima. Shine idan aka samu wasu abubuwa guda biyu dukkaninsu ɓarna ne, kuma babu makawa dole sai an faɗa ɗaya daga cikinsu, to sai a zaɓi ɓarnar da tafi sauƙi, sai a zaike wa ɓarnar da tafi sauƙi, kada a faɗa cikin waccan wacce tafi ta tsanani. To wannan ka'ida da ita malamai suka yi aiki, suke yin shiru game da wasu mutane a wasu lokuta. Yace wa hada Ibnu Taymiyya, ya ce ga Ibnu Taymiyya wa tilmizuhu Ibnu al-Qayyim, shi da ɗalibinsa Ibnu al-Qayyim, limadha lam yubayyana aqidatan Nawawi wa ghayrihi? Me yasa Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim ba su magana kan Imamun Nawawi ba? Wa a'immatu da'awa lam yubayyinu aqidatan Nawawi wa Ibn Hajar wal Qastallani wal Baihaqi was Suyuti. Yace Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da shi da ɗalibansa ba su magana game da Imamun Nawawi ba, ba su magana game da Ibn Hajar ba, ba su magana game da Qastallani da Baihaqi da Suyuti ba da wasunsu, duk da cewa tattare da waɗannan malamai akwai kurakurai, akwai bid'o'i tattare da su. Sai ce sun yi amfani ne da waccan ka'ida. Sai ce fala tadhunna anna kulla tasrihin nasihatun. Kada kai tunanin cewa duk lokacin da aka yi magana to fa an yi wa addinin musulunci nasiha. Wala kulla sukutin gishun, kuma ba fa kowanne shiru ne, ba fa kowanne, wala kulla sukutin gishan, kuma kada kai tunanin cewa kowanne shiru idan aka yi to an ha'inci musulunci, an ha'inci musulmi. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana da Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali yake faɗa magana ce mai inganci 100%. Babu wanda ya soki wannan magana. Idan ma akwai waɗanda suka soki wannan magana, to gaskiya waɗanda suka soki wannan magana sun yi kuskure. Wannan magana magana ce mai inganci 100%. Babu shakka malamai suna aiki da waɗannan ƙa'idoji, kuma sukan yi shiru game da wasu mutane, ba sa sukansu ko da ku akwai bida'a tattare da su, domin suna lura da abin da zai je ya dawo. Idan ya fi wannan bid'ar tasu muni, to sai su shiru su rabu da su. ‘Yan uwa musulmi, to sai waɗannan bayin Allah suke ce da mu, to Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Malam Ja'far da Malam Albani, me yasa ba za mu shigar da su cikin wannan maganar, mu saukar da wannan ka'idar a kansu ba? To sai muka ce da su, ‘yan uwa, to ku duba mana ku ga farkon maganar. Sheikh Rabi abin da yake cewa innal ulama al-fuqaha, wato wanda yake ɗaukan waɗannan ƙa'idoji ya zartar da su akan wasu malamai, ya ce ai shiru kada ai magana kansu.
Domin magana kansu za ta haifar da abin da ya fi bid'ar da suke ɗauke da ita sharri. Wanda yake da wannan iko, wanda yake da wannan ‘yanci, ba mu ba ne, ba ku ba ne, manya-manyan malamai ne suke da wannan ‘yanci, suke da wannan iko, ba mu ba, ba ku ba. To don haka ‘yan uwa musulmi, wannan magana mu mun yadda da ita. Abin da muke so waɗannan ‘yan uwa su yi shine su ɗauki waɗannan kurakurai na Malam Ja'far Mahmud Adam, su ɗauki waɗannan kurakurai na Awwal Albani Zaria, su kai su gaban manya-manyan malamai na Ahlus Sunna na duniya baki ɗaya, domin suna nan. Domin ni da sauran ‘yan uwa na ɗaliban ilimi a nan arewacin Najeriya ko a ƙasar Kamaru ko a ƙasar Nijar, don mun shekara 20 muna siyan littattafai muna karantawa, wannan ba zai ba mu wannan matsayin na malamai ba. Mu tashi mu zartar da wannan hukunci mu a karan kanmu. Dan ka shekara 20 kana siyan littafi kana karantawa, wannan ba zai mai da kai malami ba, amma za ka iya samun matsayin ɗalibin ilimi. Wato ka fahimci wasu abubuwa waɗanda suka shafi manhaji na Ahlus Sunna, amma baka zama malami ba, ba kai zaka zartar da wannan hukunci game da wato almu'ayyanina ba ko kuma al'a'yan ba, ba kai ne kake da wannan ikon ka ce ai suwana da suwana sun shiga cikin wannan ka'idar ba, ko kuma suwana da suwana ba za su shiga ba, ba kai kake da wannan iko ba, ba ni nake da wannan iko ba, manya-manyan malamai ne suke da iko. ‘Yan uwa musulmi, qad sabata fil kitabi was sunna, abin da ya tabbata cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wa ijma'is salaf, da ijma'in magabata, anna tahdhira min al bid'i wa ahliha, shine a faɗakar da musulmi game da duk wata bid'a da aka kirkira aka jingina ta zuwa ga addinin musulunci. A fito ai wa ‘yan uwa musulmi bayanin cewa bid'a ce, wa bayanin akhta'il mansubati ila addini wa laysat minhu, da bayanin kurakuran da aka jingina wa addinin musulunci tare da cewa ba addinin musulunci din ba ne. ‘Yan uwa musulmi, ɗaukan wannan mataki aslun min usulid dini, wannan wani ginshiki ne cikin ginshiƙai na addini. Wal wajibu al'amalu bi hadha al-asl, to abin da yake wajibi akan mu shine mu ci gaba da wanzuwa kan wannan ginshiki na addinin musulunci, ba za mu daina aiki da shi ba sai idan kun kawo mana fatawa daga wani malami wanda ya kai matsayin ijtihadi, ya ba da fatawa kan Malam Ja'far, ya ba da fatawa kan Awwal Albanin Zaria, cewa waɗannan malamai guda biyu kada a yi magana kansu. Yin magana kansu wannan zai haifar da mummunar makomar da tafi bid'ar da suka karantar muni da cutarwa. Idan kuka kawo wannan fatawa to shi kenan. Amma matuƙar ba a kawo wannan fatawa ba, to za mu ci gaba da abin da yake shine asali a addinin musulunci, shine at-tahdhiru min al-bida'i wa ahliha wa bayan al-akhta'i al-mansubati ila ad-din, shine fadakar da musulmi game da duk wata bid'a da aka jingina zuwa ga addinin musulunci, ko kuma wasu kurakurai na wasu malamai da ake tunanin wasu musulmi za su yadda da su a matsayin addini, su yi aiki da su tare da cewa ba addini ba ne. ‘Yan uwa musulmi, wasu kuma suna cewa idan suka ji waɗannan bayanai da muke yi game da kurakuran Malam Ja'far Mahmud Adam da waɗannan kurakurai na Malam Awwal Albani Zaria, sai su ce da mu, ai duk ɗan adam yana kuskure, ai duk wani ɗan adam yana kuskure, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu Ibnu adama khata, ai ba wani ɗan adam dama da bai da kurakurai. Sai mu ce da gaske ne wannan magana da kuka faɗa gaskiya ce, duk wani ɗan adam yana kuskure. To amma ‘yan uwa musulmi, shari'ar musulunci ba wani mataki da take ɗauka kan kurakuranmu. Gaske ne abin da kuka faɗa cewa duk wani ɗan adam yana kuskure, to amma shari'ar musulunci tana ɗaukan matakai kan kurakuran ‘yan adam ko ba ta ɗaukan mataki? ‘Yan uwa musulmi, da mutum zai zo yana shirin yayi sallar magariba, yana so yayi sallar magariba, sai yayi raka'a biyu yayi sallama, yayi kuskure sai yayi sallama. To wannan sai mu ce da shi tunda dai kuskure dan kai tafi, ba wani hukunci da shari'ar musulunci ta tanada, ba wani mataki da shari'ar musulunci ta tanada. A'a, abin da za mu ce da shi, kayi kuskure, kayi raka'a biyu, to dole ka tashi ka kawo raka'a ta uku, sannan dole kuma kai sujudu sahau Ba'da salami kenan, dole sai ka yi sujudus sahwi. To ƴan uwa musulmi, kun ga kenan ashe kurakuran da muke yi, shari'ar musulunci tana ɗaukan matakai akan kurakuran mu na ƴan adam. To waɗannan kurakurai na waɗannan malamai, matakin da shari'ar musulunci ta ɗauka shine a fito a yi wa ƴan uwa musulmi bayanin waɗannan kurakurai, kuma a faɗakar da musulmi game da kasussuka da karatuttukansu, a daina yaɗa su, domin suna ɗauke da waɗannan kurakurai masu haɗari, masu ɗauke da aƙida ta Boko Haram. ‘Yan uwa musulmi, abu na takwas da za mu tashi a kansa, kama yadda muka yi muku alkawari, shine Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, suna ajiye ayoyi a guraben da ba nasu ba. Haka kawai sai su jawo ayoyi sai su ajiye su a inda ba nan shari'ar musulunci ta ajiye ba, a wurin da ba nan addinin musulunci ya tanada a ajiye waɗannan ayoyi ba. Ku saurari abin da Malam Ja'far yake cewa. Malam Ja'far ya kawo ayoyi guda uku. Aya ta farko, iyasqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, ya fassara ta.
Allah da kansa ya ce in yasqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun.
Ya kawo kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimman cikin suratul Tauba, ya fassara ta.
Ubangiji da kansa ya ce da mu kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma.
Ya kawo wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, ya fassara ta.
Ubangiji ya faɗa mana cikin Alqur'ani ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su guce ba, suna yaƙar ku, suna karkace ku, har sai sun sa kun yarda kun bar addinin ku inda za su samu damar yin haka.
‘Yan uwa musulmi, waɗannan ayoyi guda uku da Malam Ja'far ya kawo, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da kuma duk wata aya cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala wacce take ɗauke da umarnin cewa a yaƙi su, a yaƙi arna, take ɗauke da umarnin cewa a fito a yaƙi kafirai da waɗanda suka kafircewa musulunci. Duk wata aya da take umartar musulmi cewa su yaƙi arna, ‘yan uwa musulmi, wannan aya ta sauka ne a Madina. Duk wata aya idan kuka duba wacce take magana game da a fito a yaƙi arna, take shar'anta jihadi kenan, ayoyi ne da suka sauka a Madina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa daula ta musulunci. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa daula ta musulunci, an samu sojoji na musulunci, an samu runduna ta musulunci, an samu shugaban ƙasa na musulunci wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan ne ayoyin da suke zaburar da musulmi cewa su fito su yaƙi arna suka sauka. Amma kafin ai hijira a je a kafa daula ta musulunci, ‘yan uwa musulmi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake Maka, ba irin cin kashin da mushrikan Qurayshawa ba su yi wa manzon Allah ba. Kai har wasu cikin waɗanda suka musulunta aka dinga kama su, mushrikai suna kama duk wanda ya musulunta ba tare da ya musu wani laifi ba, kawai dan ya musulunta su dinga azabtar da shi har sai sun kashe shi. Baban Ammar ibn Yasir, Yasir ibn Amir ibn Malik, kama shi mushrikai suka dinga azabtar da shi har sai da suka kashe shi. Haka mahaifiyar Ammar ibn Yasir, Sumayya, ita ma Abu Jahal ne ya sa wani itace ya soke ta a farjinta sai da ya kashe ta. ‘Yan uwa musulmi, lokacin da manzon Allah ya kasance a Makka, haƙuri ya dinga ba wa sahabbansa, domin lokacin babu daula ta musulunci, ba sojojin musulunci, ba ƙasa ta musulunci, musulmi suna tsakanin mushrikai da arna. Sai manzon Allah ya dinga ba su haƙurin cewa ba yanzu ne za a fito a yaƙi arna ɗin ba, lokaci bai yi ba har sai mun kafa daula ta musulunci. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, aka kafa daula ta musulunci, to daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin jihadi.
Don haka nan Malam Ja'far da yake kawo waɗannan ayoyi, a yanda musulmi suke a arewacin Najeriya, a ƙasar da ba ƙasa ce ta musulunci ba, ƙasa ce wacce ba ta da alaƙa da musulunci, kamar yadda ‘yan uwa musulmi suka sani, Najeriya, Kamaru da sauran ƙasashe masu yawa na musulmi, akwai musulmi a cikinsu, ƙasashen kuma ba musulmi ba ne ƙasashen. Ƙasashe ne waɗanda ba ƙasashe ne na musulunci ba. Don haka ka zo ka tunzura musulmi da waɗannan ayoyi da Allah ya saukar da su bayan an kafa daula ta musulunci, gaskiya wannan akwai wato rashin saukar da ayoyi a gurabansu. To muka ce suna da wannan, sannan kuma a ƙarƙashin dai abu na takwas, suna da yi wa shugabanni nasiha a bayyane, wato nushul hukami alanan, suna yi wa shugabanni biyayya a bayyane, suna yi wa shugabanni wato nasiha a bayyane. Wannan abu ya saba wa addinin musulunci, ‘yan uwa musulmi. Wato abu na takwas kenan ya ƙunshi suna saukar da ayoyi a guraben da ba nasu ba, sannan kuma suna yi wa shugabanni nasiha akan mimbari. Akan mimbari suna kama sunan shugabanni suna yi musu nasiha, suna cewa gwamnati ta yi kaza da kaza. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abu na takwas. Don haka ‘yan uwa musulmi, bari ku ji abin da suke cewa, daga baya sai mu kawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai da suka nuna cewa hakan ba daidai ba ne kuma hakan kuskure ne. ‘Yan uwa musulmi, Malam Ja'far yake cewa
SSS suna nan, soja suna nan, 'yan sanda suna nan, shugaban kasa na nan bai tafiya ba, 'yan majalisar wakilai na tarayya, 'yan majalisar dattijai suna nan, sarakunan gargajiyarmu suna nan, malamanmu suna nan, kowa ya yi shiru ya zura ido, kowa ya yi shiru, ba wanda ya ce komai, 'yan siyasar mu suna kallo, sannan kuma daga baya wani ya zo ya ce zai lallace mu yi mana dabara wai ba rikicin addini bane ba. To rikicin ne ba na addini ba?
SS suna nan, soja suna nan, ‘yan sanda suna nan, shugaban ƙasa yana nan bai yi tafiya ba, ‘yan majalisar wakilai na tarayya, ‘yan majalisar dattijai suna nan, sarakunan gargajiyanmu suna nan, malamanmu suna nan, kowa ya yi shiru ya zura ido, kowa ya yi shiru ba wanda ya ce komai. ‘Yan siyasar mu suna kallo, sannan kuma daga baya wani ya zo ya ce zai lallashe mu, zai mana dabara wai ba rikicin addini ba ne. ‘Yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce cikin Musnad na Imami Ahmad da kuma Mustadrak na Alhakimin Naisaburi da kuma Sunanul Kubra na Baihaqi. ‘Yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Iyad ibn Ghanam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man arada an yansaha li sultan, duk wanda yake so yayi wa shugaba nasiha, shugaba ne wanda yake riƙe da hukunci, ko da ko kansila ne na unguwarku, idan kana so kai masa nasiha, to fala yubdihi alaniyatan, to kada kai masa nasiha a bayyane gaban mutane, ka tare shi gaban mutane, ko kuma shugaban baya nan ka haukan mimbari ka dinga magana, kana magana da shi, lallai gwamnati ta yi kaza, ko lallai ciyaman, ko an yi kaza. Ba a yi wa shugabanni nasiha a bayyane. Yace walakin ya'khudhu bi yadihi fayakhlu bihi. Manzon Allah ya ce abin da zaka yi in zaka yi wa shugaba nasiha shine ka keɓanta da shi. Fa in qabila minhu, idan shugaba ya karɓi wannan nasiha da kai masa fa zaka, to wannan shi ne abin da ake so dama. Wa illa kana qad adda allazi alaihi, idan bai karɓa ba kai kuma ka sauke abin da yake kanka. To wasu suna cewa ai shugabannin ba mu da ikon mu je mu keɓanta da su. To shi kenan, dama Allah bai ɗora muku nauyi ba, ba wajibi ba ne dama sai ka je kai masa nasiha ɗin. Idan ba ka da ikon ka keɓanta da shi, shi kenan sai ka ja bakinka kai shiru. Ba a ce ka hau kan mimbari ko ka tara mutane kana lakca ko kana karatu ka dinga magana game da gwamnati ba. Wannan ya ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa musulmi, wannan fa magana ba za fa mu taɓa dina ta ba. Duk yanda za a samu waɗanda za su fanɗarewa waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ki aiki da maganar manzon Allah, to mu kuma fa ba za mu taɓa barin faɗar hadisan manzon Allah ɗin ba fa. Dan masu saba wa hadisan fa suna da yawa fa, wannan fa ba zai sa kuma mu kuma mai shiru mu daina karanto hadisan manzon Allah ba fa. Ya kamata waɗannan su gane, duk duniya da za ta haɗu ta saba wa hadisan manzon Allah, sai mun ci gaba da karanta hadisan manzon Allah matuƙar muna numfashi fa, matuƙar muna raye. Duk yawan masu saba wa hadisan manzon Allah, sai fa mun fito mun bayyana cewa fa sun saba wa hadisan manzon Allah. Duk wanda ya fito yake cewa muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati, muna kira ga shugabanni, muna kira ga 'yan majalisa, kowane ne wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah, ku gaya masa wannan magana. Duk wanda ya yi wannan aiki, ku gaya masa cewa ya kangare wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.